أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار له فيها من كل الثمرات وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم الناصر الحق بالحق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي، فلم أجد غير خير الخلق لي سندي، ويسرن أموري إنني وجل وآجز وذليل عنك مؤتمدي، وشد فقري فلا آوي إلى أحد إني أخو ثقة أن تأخذوا بيدي، لولاك لم يكن التكوين ما خلقت شمس ولا قمر إليك مستندي. الحمد لله, mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kaddara mana muna daga cikin masu lafiya, muna daga cikin rayayyu. A yau muna 22 ga watan Ramadana, hijiran manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama alif da ɗari daidai da 11 ga watan uku miladiyan Annabi Isa alaihi salam, wanda a yau za mu ɗaura karatun nan namu na tafsirin Alkur'ani mai girma daga yadda muka tsaya a cikin wannan sura mai albarka ta Suratul Baqara. A jiya mun tsaya a aya ta 265, yau kuma za mu tashi a aya ta 267. A karatuttukanmu da ya gudana jiya, ayoyin da muka karanta, Allah Tabaraka wa ta'ala yana mana bayani ne game da falalan infaki da kuma irin wato muda'afan da Allah Tabaraka wa ta'ala yake yi wa bayi masu infaki, da kuma irin alkhairin da bawa yake so in yayi infaki domin Allah Tabaraka wa ta'ala. Sa'annan suka mana bayani game da abubuwan da yake ɓata sadakan ɗan adam, abin da ya shafi riya ko kuma abin da ya shafi gori ko wani abu makamancin haka na cutarwa. To Allah Tabaraka wa ta'ala na ta mana maganan infaki a waɗannan ayoyi masu albarka, sabida wato mahimmanci irin na infaki a rayuwar ɗan adam. In an ce infaki shine ka ɗauki abinci ka ciyar da wani, ko kuma ka ba wa wani abin da yake buƙata na guzirin rayuwansa wanda zai toshe masa buƙatar rayuwa. Wanda a ayoyin da muka karanta a can baya, da mu ji yadda sahabbai suke tambayan manzon Allah game da me za su ciyar. Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa wa annabi, annabi ya faɗa musu abin da suka ciyar na alkhairi shine su ciyar da marayu, su ciyar da miskinai, su ciyar da masu rauni da kuma makusanta. To infaki shine ka ɗauki abinci ka ba wa wani mabukaci wanda bai da ƙuta yaumihi, ma'ana abincin da zai ci na yau, to ake so ka ɗauka ka bashi. In ka ɗauki wannan abincin ka bashi, Tabaraka wa ta'ala in ya tashi saka maka, Allah zai riɓanya maka ne. Shine man zalla zai yuqridu Allah qardan hasanan fayudaifu lahu at'afan kasira wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turja'una. To saboda haka ƴan uwa, a irin wannan rayuwa da muke cikin sa, a kuma irin wannan mawuyacin yanayin rayuwa da muke ciki, duk kashin abin da Allah ya hore maka, kadda ka raina abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka. Sa'annan kuma kar ka wato yi tunanin sai wani abu ne mai tarin yawa tukunna zaka tara kafin ka fara infaki. Abinda Allah ya baka a ciki ka ɗauka ka samu wanda misali shi, na'am, ya gaza, ya yi ƙasa game da abinda misali wato kai kake da shi, sai ka ɗauka ka bashi. Idan ka ɗauka ka bashin nan, to kai ma Allah Tabaraka wa ta'ala zai kawo maka wani wanda zai baka fiye da wannan abin da kai ka bashi ɗin. To saboda haka kar mu raina abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu, mu kalli wanda suke ƙasa da mu, Wanda suke da rauni, in mudu 10 Allah ya baka, akwai wani wanda shi ko gwangwami ɗaya bayi da shi. A cikin mudu 10 kan nan ka auni mudu 2 ka bashi. Idan mudu 5 Allah ya baka, wani bayi da gwangwami ɗaya, ka auni mudu 1 a cikin mudu 5 ɗin nan ka bashi. Wannan wanda ka bashin nan to shine mai amfani, kuma shine dai dawo zuwa gare ka. Wannan wanda ka ci kuma shikenan. To shine ma'anan ɗaukar rance a bawa Allah Tabaraka wa ta'ala, shine ka ɗauka ka bawa bayin Allah. Kuma na daga cikin mafi kyawun ayyuka wanda idan ɗan adam ya yi mulazamansa a wannan lokaci infaki, to Allah Tabaraka wa ta'ala dai kawar masa da fitintunu irin na zamani wanda ake haɗuwa da su, yawan bala'i, yawan musiba, yawan fitintunu wanda ba a san daga ina suke ba. To in ɗan adam yana yawan infaki, yana ciyar da abinci, to Allah Tabaraka wa ta'ala dai ke ɗauke masa irin waɗannan fitintunu ɗin saboda wannan alkhairi da yake yi ɗin. To saboda haka la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an. Annabi ya ce kadda ka raina aikin alkhairi ko mun kashin sa. Annabi ya ce ko da ruwa ne da ka ibo a guganka ka zuba shi wato a cikin ƙwaryan mai jin ƙishin ruwa, wa an talqa akaka wa wajhuka ilaihi munbasitun, ko ka haɗu da ɗan uwanka ka sake masa fiska, wannan shi ma duk aikin alkhairi ne. Wanda da ka samu galiban yanzu waɗansu suna raina waɗannan abubuwan, suna ganin kamar ba wasu abubuwa ne ba ne masu muhimmanci, amma galiban ayyukan da Allah Tabaraka wa ta'ala yake karɓan bayi da shi shine aikin da bawa yake yin wannan aikin baya ma tunanin Allah ya karɓi wannan aiki din. Aikin da kuma bawa yake ganin wannan aikin shine aka karɓa, wannan aikin kuma ba shine Allah ya karɓa ba. Na'am, aikin amma da baka taba tunani ba, misali wani ne kuka haɗu da shi akan hanya yana jin ƙishin ruwa, sai ka ɗauki fiya wata mai sanyi ka bashi, kai ka bashi wannan fiya watan ma ka manta da cewa ka bashi, amma kuma saboda biyan bukatan da ya samu na wannan ruwan da ka bashi, sai kaga kai kuma Allah ya karɓe ka da wannan aiki din ko? To shine wala tahqiranna min al-ma'ruf shay'an, kadda ka raina aikin alkhairi ko mun kashin sa, kake aikata wannan aikin alkhairin sai ka zama da shine Allah Tabaraka wa ta'ala dai maka gafara, dai maka rahama. Akwai lokacin da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke cewa wato zahaba ahlud dusuri bil ujuri yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasumu wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim. Sahabbai suka ce ya Rasulullahi, mawadata masu arziki daga cikin mu sun tafi da lada sun bar mu kawai ya Rasulullah. Suna sallah kaman yadda muke sallah, suna azumi kaman yadda muke azumi, amma bambancin shine wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim, suna yin sadaka da abin da Allah ya ba su na falala na dukiya. Sai annabi ya ce wa sahabbai, shin ba ku san cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya kowace tasbihi sadaka bace, kowace hamdala sadaka bace, kowace kabbara sadaka bace? To kaga waɗannan waɗansu aikin alkhairi ne wanda Allah ya kewaye bawa da shi, yanda bawa babu yanda za a yi a ce ya rasa wani abin da zai ke aikatawa na alkhairi a cikin rayuwarsa. To ana so a cikin rayuwanka alal aqall duk rauninka, duk kasawanka, ka samu wani abin da za ka yi wanda wannan abin na amfanan al'umman manzon Allah, na amfanan jama'a. Kada ka rasa. Kar ya zamana kawai kai kullum kana zaune kawai ka nan da hannunka kana ganin su suwa ne su suka tara arziki kaza, su ya kamata su yi kaza, mu kuma banda mu. Kai ma a matakin kan akwai irin guduma wanda musulunci take buƙata a gurinka, akwai irin guduma wanda al'umma take buƙata a gurinka. Misali, masallacin anguwanku, ka je ka ɗauki butoci ka jera, ka iba ruwa ka zuba ka cika butoci, masallata duk wanda ya zo ba ya iba ruwa ba, kawai na zuwa dai ɗauki buta yi alula ne. Wannan ma aikin alkhairi ne. Mu mun tashi da ƙuruciyarmu mun samu akwai dattawa iyayenmu wanda wani aikinsa kawai shine shi sharan masallaci yake yi kawai kullum. Kuma ba wai ya rasa sana'an yi ba ne, a'a yana da kasuwa, zai je ya ci kasuwansa, ya yi aikinsa ya dawo, amma ƙarfe 6 na yamma na yi zai dawo ya zo ya ɗauki taburman masallaci ya shimfiɗa, ya ɗauki tsintsiya ya share masallaci, ya ɗauki ruwa ya cika butoci ya jera su. Kaga wannan aikin da ake rainawa? Wallahi tallahi da wannan aikin wasu bayin Allah suka yi fintin kau. Tunda shi ba wani abu ne da ya baku na gudumawan kuɗi, to ya riƙe wannan abin yana so Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta masa sanadiyyan wannan aiki din. To saboda haka kar ka bari dama da falala suna uce ka a rayuwa. Ko Raina abin da Allah ya baka, ka samu ƴan uwanka masu rauni wanda ba su da abin da za su ci, ka ɗauka ka ba su. Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi alfahari da wannan abun, musamman abin da ya shafi shamarin, wato lamarin infaki, ma'ana ka ɗauki abinci ka ciyar da wani kenan, na daga cikin manya-manyan ayyukan alkhairi. To saboda haka ne mu lazama mu dawo zuwa ga kanmu, mu fahimci kanmu mu su wane ne, sa'annan kuma duk abin da Allah ya bamu mu cire wani percentage a ciki wanda zaka ba wa al'umma. To sai kaga Allah Tabaraka wa ta'ala ya kula da rayuwanka, in ma arziki ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya kula ma da shi. To shine ayoyin mu suka ta magana akan infaki kenan. Allah ke cewa ay waddu ahadukum an takuna lahu jannatun min nakilin wa anabin tajri min tahtiha al-anharu lahu fiha min kulli thamarati wa asabahu al-kibaru wa lahu zurriyyatun du'afa fa asabaha isarun fihi narun fahtaraqat kadhalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati la'allakum tatafakkarun. Lambun nasa lahu fiha min kulli samarati, sa'annan a cikin wannan lambun nasa akwai dukkanin wani nau'in kayan itace wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya tara a ciki. Aful ne, gwaiba ne, kayan marmari ne, inabi ne, dabino, komai Allah ya tara. Bayan Allah ya tara masa wannan kuma wa asabahul kibaru, sai dattijantaka kuma ta kama shi. Sa'annan walahu zurriyatun du'afa, sa'annan yana da zuriya masu rauni, ma'ana ƴaƴansa sun yi rauni, ba su da ƙarfin da za su iya nemo abinci. Ana haka fa asabaha isaru, sai kawai Allah ya turo wani guguwa daga sararin samaniya, fihi narun, a cikin wannan guguwan akwai wuta. Kawai sai ya zo sai ma mai gonan fahtara, sai wannan gonan ta ƙone. Gashi shi kuma ya tsufa, ga ƴaƴansa ba su girma ba, ga rauni, ga kuma abin da Allah ya tara masa na alkhairi a cikin gonan, ga kuma inda Allah ya turo gobara ta zo ta ƙona gonan baki ɗaya. Sai ce to kadhalika yubayyinu Allahu lakumul ayat, haka nan Allah Tabaraka wa ta'ala ke bayyana muku ayoyinsa la'allakum tatafakkaruna, domin ku kasance kuna masu tunani. To Imamul Hasan al-Basri Allah ya kara masa yadda, a ƙarƙashin wannan aya yake cewa hadha masalun qalla wallahi man ya'qiluhu. Wannan misalin da Allah ya bayar a cikin wannan aya, wallahi masu hankali kaɗan ne da su iya idrakin me Allah yake nufi. Shaykun kabirun, wani tsoho ne dattijo ya girma, da ufa jismuhu, jikinsa yayi rauni, wa kasura sibyanuhu, ƴaƴansa ƙanana yara sun yi yawa. Afkan wannan lambun sai guguwa ya same ta, a cikin guguwan fihi narun, akwai wuta, fa hataka sai ta. Me yake nuna maka? La ta'tamid ala shay'in illa Allah, kadda ka dogara da wani abu in ba Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Akwai wani mai hikima na cewa man itamada ala nasi zalla, duk wanda ya dogara da mutane dai kaskanta. Ko wa man itamada ala malihi malla, duk wanda ya dogara da dukiyansa dai kosa. Wa man itamada ala nafsihi ajaza, duk wanda ya dogara da kansa kuma zai gajiya yau da gobe. Amma wa man itamada ala Allah fala malla wala qalla wala ajza wala zulla. In kuma ka dogara ga Allah ba kaskanci, ba gajiyawa, ba koro, ba kosawa. To kaga misali mutumin da Allah ya bashi wannan gona, bayan Allah ya tara masa dukkanin abun alkhairi a cikin wannan gonan nasa, wanda yana tunanin wannan gonan shine abun da zai mutu ya bar wa wayannan ƴaƴa nasa magada, shi kuma ga jikinsa yayi rauni, ga yara ba su da ƙarfin da za su nemo abinci, ga kuma Allah ya turo gobara ya zo ya ƙona dukiyan baki ɗaya. To kaga ya za su yi kenan? Kaga za su koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala kenan ko? To wannan shine abin da ake so. Galiban magabata ba su cika tafiya su bar ƴaƴansu da tarun dukiya ba, suna tafiya ne su bar wa ƴaƴansu wirasa ma'anawiyya, ma'ana gado ta ma'ana, shine a bar musu gadon tarbiyya, ko a bar musu gadon ilimi, a bar musu gadon arziki na ma'ana. Wannan shine galiban abin da ake yi kenan, wanda magabata suke yin sa. Wanda misali duk abin da ka dogara da shi wanda yake koma bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ne, to wannan abin kuma da ka zo wata rana shi karan kansa abin zai gajiya, ballantana kai wanda ka dogara da shi. To shine Allah ya buga mana misali a cikin wannan aya, kadhalika yubayyinu Allahu lakumul ayat. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake bayyana muku waɗannan ayoyi, wato la'allakum tatafakkaruna, domin ku kasance masu tafakkuri, masu tunani cikin al'amura, domin ku yi idrakin hikiman Allah Tabaraka wa ta'ala cikin abin da yake zartarwa a cikin bayinsa. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآكذيه إلا أن تغمدوا فيه واعلموا أن الله غني حميد. Har yanzu dai Allah Tabaraka wa ta'ala na ta mana bayanin infaki a cikin waɗannan ayoyi masu albarka. Yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka yi imani kuka ba da gaskiya wa Allah Tabaraka wa ta'ala, anfiqu min tayyibati ma kasabtum, ku ci daga tsarkakan abin da muka azurta ku da shi. Tayyibati ma kasabtum a nan ana nufin halaccaccen abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya baku, ba haramtacce ba, saboda ba a aikin alkhairi da dukiyan da yake dukiyan haramun ne. Idan kai alkhairi da dukiyan da yake dukiyan haramun ne, to Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai karɓi wannan abin ba, saboda inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah mai tsarki ne, kuma Allah baya karɓan komai sai mai tsarki. Wa inna Allah amara almu'minina bima amara bihil mursalina. Allah ya umarci mu'minai da abin da ya umarci manzanni da shi. Yace ya ayyuhar rusul kulu min at-tayyibati wa amalu saliha, ko ya ku manzanni ku ci daga tsarkaka, sa'an nan kuma ku yi aiki na gari. Sa'annan yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ko anfiqu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga tsarkaka ko kuma ku ciyar daga tsarkakan abin da muka azurta ku da shi. To a nan at-tayyibu ana nufin abin da yake Allah ya halatta shi. Sa'annan kuma at-tayyibu abin da ya kasance khalisan lillahi ne, babu wani ashawa'ib a cikin sa. Shi yasa ya zama inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah mai tsarki ne, baya karɓan komai sai mai tsarki. To dukkanin wani abin da bawa zai yi shi littaqarrub ila Allah Tabaraka wa ta'ala, abin da bawa zai yi don neman kusancin Allah, to abin da ake so shine a samu at-tazkiyatu wat tahara a cikin wannan abin. Abin da zaka yi shi to ya zama akwai tsarki a cikin sa. Tsarkin wannan abin kuma ya ta'allaka ne da ɗan adam ta samu tsarki, to wannan aikin nasa da ta samu tsarki. Sabida Allah kafin ya fara duban aikin naka ya karɓa, zai fara duban zuciyanka ne ya ga da wani irin zuciya ka zo. Sabida al-insanu yuqbilu ala Allah bi qalbihi, dan adam na fiskantan Allah ne da zuciyarsa. To sabida haka duk abin da zaka bayyana shi na zahiri ya zama kuma koma bayan abin da ke cikin zuciyanka ne, to shi Allah wannan na cikin zuciyanka nan yake kalla. Walakin ma yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, Allah na kallon zuciya ne. To kaga a nan zaka fara gyara niyyan aikin naka tukunna. To shi yasa ake so dan adam yake tsarkake zuciyarsa, yake gyara zuciyarsa, saboda dan adam yana wusuli ne zuwa ga Allah da zuciya ba da jiki ba. Laysa wusulu inda nalin rabbi shay'an siwa hudurihi fil qalbi. Ma'anan a ce bawa yayi wusuli zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, to wato wusuli ne da gangan jiki, ba wusuli ne, wato wusuli ne da zuciya, ba wusuli ne da gangan jiki ba. To shi yasa in da ka ciyar ma ana son at-tayyib ne, wato min tayyibati ma kasabtum, daga tsarkakan abin da wato kuka je kuka nemo na arzikin ku na gumin ku kenan. Wa mimma akhrajna lakum min al-ard, sa'annan kuma daga abin da muka fitar muku daga cikin ƙasa, ma'ana abin da ya shafi kayan gona kenan, abin da ya shafi kayan lambu. Sa'annan wala tayammamul khabisa min, wannan abin da muka baku na arziki ɗin nan, wala tayammamul khabisa min, kadda ku nufi ku ɗauko wani abu wanda yake mummuna ne daga cikinsa. Ma'ana in da ka ɗauki abu ka bayar, abin da ya shafi na zakka ko wani abu, tun bi akizihi, kuma wannan mummunan idan an ɗauka an baku ba za ku karɓe shi ba. To duk abin da in an ɗauka an baka ba da ka karɓa ba, kai ma gurin haƙƙin zakka kar ka cire shi ka bayar da shi. Illa an tugmidu fihi, in an baku ba da ku ya karɓa ba sai kun rintsa idanunku, to kuma kar ku ɗauka ku bayar waɗansu. Ana so irin nau'in abincin da kake ci, to irin sadaka ɗauka ka ba da shi zakka. Wa alamu anna Allah ganiyyun hamid, ku sani cewa lallai Allah Tabaraka wa ta'ala ganiyyun mawadaci ne, ya wadata daga dukkanin abin da bai da su bashi, sa'annan kuma hamidun, Allah Tabaraka wa ta'ala shi abin godiya ne. Na'am.
الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم.
الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم. Anan Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana bayanin abin da yake kawo cikas na ɓata aiki. Sai ya ce ash-shaytanu ya'idukumul faqra, shaytan yana muku alƙawari ne da talauci. Ma'ana duk lokacin da ka nufi yin aikin alkhairi, shaytan ya hana ka, ya ce maka ka tara ka ɓoye, in ka bayar kaiwa zai baka, in ka bayar da ka zo ka rasa, gwanda ka ɓoye shi ka shekara kana ci. To wannan abin da shaidan yake maka nan ya idukumul faqra ne, yana maka alƙawarin talauci ne. Saboda ba a taɓa samun wani mai arzikin da saboda yawan kyautansa ya talauce ba, ba a taɓa samun kuma wani mai rowa saboda yawan rowansa ya tara ya zama ya samu dukiya ba. Wani mai hikima na cewa wato aruni wato jawadan ko aruni bakilan aruni jawadan mata judan bimalihi la'alli ara ma taraina au bakilan mukallada. Yace ina so aruni jawadan mata judan bimalihi, ku nuna min wani mai kyauta saboda yawan kyautan da yake da dukiyarsa aka ce gashi nan ya mutu. Yace in kun nuna min la'alli ara ma tarauna au bakilan mukalladan, hala ko ni ma dan iya ganin abin da kuke gani, hala dan taba ganin wani wanda saboda yawan rowansa ya zama ya dawwama a duniya. To in shaidan ya hana ka aikin alkhairi, to yana maka wa'adi ne ga talauci. Kaman yanda ya zo ake cewa Allahumma a'di mumsikan khalafan wa a'ti mumsikan ko wato mala'ikun nan guda biyu da suke sauka daga sararin samaniya, ɗayan su na cewa Allahumma a'di mumfiqan khalafan ko Allah wanda ya ciyar Allah ka mayar masa da gurbin abin da ya ciyar. Shi kuma wancan na cewa wa a'di mumsikan talafan, wanda ya riƙe dukiyansa ya hana ya ƙi ciyarwa kuma shi kuma Allah ka kawo masa asara. To kaga kullun dukkanin wanda ya tattara ya ƙi ya ba da haƙƙin Allah Tabaraka wa ta'ala, to addu'an mala'ikan nan wa a'di mumsikan talafan tana nan tana bin sa, tana nan tana bin sa. To shine da kaga ka tara baka bayar ba, ka ƙi ka cire haƙƙin Allah, Allah sai ya ciro, Allah kuma sai ya turo gobara ta zo ta cire maka zakkan dole, zakkan da ka shirya da baka shirya ba da a cire maka, har ma a ƙara maka da percentage akai. Wanda malamai sun ce wannan na daga cikin manya-manyan musiban da Allah ke turowa. In ka cika cire haƙƙin Allah, Allah bayi so ya kama ka da wannan abin, to abu mafi sauƙi sai a turo gobara ta. Amma inda ka cire ka bayar, kaga ka daɗaɗa ran bayin Allah, sa'annan kuma ka samu lada da daraja a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. To shi kulli yaumin shaiɗan yana bin ƙofofi, yana tottoshe wa ɗan adam ƙofofin da Allah yake buɗe masa na alkhairi. Shine ma'anan ash-shaytanu ya'idukumul faqra. Sa'annan wa ya'murukum bil fahsha'i, yana umurtan ku da aikata mummunan aiki. Ya sawwara maka ka aikata kaza, ya ce maka kayi kaza, kayi wannan, kayi wannan, domin ya kawar da kai daga hanyar Allah Tabaraka wa ta'ala. To saboda haka ya zama ɗan adam wajibi yake kula da shedan, amma kuma ka kula da nafsun ka fiye da yanda kake kula da shedan. Saboda tun lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarci wato shedan yayi sujjada wa annabi Adam, shedan yayi takabburanci yake yi sujjada wa Annabi Adamu. To a lokacin Allah Tabaraka wa ta'ala ya cire shedan daga da'iran mala'iku, aka cire shi daga da'iratu sa'adati, aka dawo da shi da'iratu shaqawati. Yayi bugun ƙirji yake tunƙaho, ya ce muddin Allah ya bashi dama daga nan har zuwa ran tashin alkiyama, to ya ta halakar da ‘yan adam kenan. Dukkanin wani kofan da Allah ya buɗe wa ‘yan adam na alkhairi na haske, to shi kuma shaidan dai kasance ya zo ya toshe wannan ƙofa ɗin. To shine ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha'i. Wa nafsuka saba wa shaidan, wa kalifin nafsaka, fara saba wa nafsu tukunna matakin farko, wa shaidana sai ka bujire wa shaidan. Fala tuti minhuma kasman wala hakman, kada kai biyayya wa mai sa kusuma ko mai hukunta maka abu. Fa anta ta'arifu kaidal kasmi wal hakami, ko kai ka san kaidin mai sa ma husuma, ka san kaidin mai hukunta maka abu, ma'ana kaidin nafsu kenan da kaidin shaidan. To.
To sai malamai suka ce to ai ita nafsu ta ma fi shaidan sharri. Wannan nafsun nan wanda take tare da kai. Shi yasa annabi ya koya mana cewa Allahumma inni a'udhu bika min sharri nafsi, saboda shaidan baya samun daman tasiri akan dan adam sai ta hanyar nafsunsa. Ta hanyar nafsu ne dai zamana ya amurkum bil fahsha'i, dai umarce ka da aikata mummunan aiki, wanda wannan alfasha ɗin nan in suka taru su da su toshe kofofin zuciya, ya kasance zuciya baya karɓan haske daga gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibuna. Sai ya kasance wannan abin da shedan ya sawwara maka ka aikata ɗin nan yayi tsatsa ya tattoshe zukata. Daga kalla barrana kuma sai ya kai ka matakin katamallahu ala qulubihim. In ya kai ka matakin katamallahu ala qulubihim, to lokacin an toshe zuciyan kenan, duk abin da ya gani na haske ba zai karɓa ba. Daga nan matakin katamallahu ala qulubihim sai ta kai ka matakin summa qasat qulubukum, zuciyan kuma ta kekashe ba ta tasirantuwa da wa'azi. Daga summa qasat qulubukum kuma sai ta kai ka matakin alghaflatu anillahi tabaraka wa ta'ala. In an ce dan adam ya kai ebe masa tsammani ma kawai, ma'ana ya gafala ga lokacin da kaga ka manta da Allah, to shi ma fa Allah ya manta da kai fa. Kamar yadda duk lokacin da kaga kana ambatan Allah, to shi ma Allah ambatan ka yake yi ta'ala. Yanda ka ji matsayin Allah a ranka, to haka kai ma matsayin ka yake a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. To shi yasa ake so dan adam yake kaucewa shedan ta hanyar azkarai, zikirora masu ƙarfi wanda za su ƙara masa ƙarfin zuciya, to su da su sa ɗan adam yake yawan mantawa da shedan da kuma ta'sirat nasa da kuma haba'il, wato igiyoyi ga hanyar Allah, saboda dama abin da yake so kenan. To shi kuma wallahu ya'idukum maghfiratan. Shi can shedan, ash-shaytanu ya'idukum al-faqra ko wa ya'murukum bil fahsha'i, shi kuma wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadlan. Shi yasa dan adam na nan tsakanin wato wasu addawa'i ne. Akwai da'iyatul lahi, akwai da'iyatun nafsi, akwai da'iyatul shaitan. Dan adam yana samun kiraye-kiraye da gurare daban-daban. Akwai kira irin na Allah, wanda su kira irin na Allah suna zuwa ne ta hanyar waridatu. Kira na shaitan kuma na zuwa ne ta hanyar khawadiru. Ita ma kira na nafsu na zuwa ne ta hanyar alkhawadir. Akwai abubuwan da ya kamata ɗan adam ya bambance tsakanin alwaridatu da kuma alkhawadir. In an ce alwaridat, wanda halaran Allah take zubawa a zuciyan ɗan, yake so ya jazabto zuciyan bawa zuwa ga halaransa, to wannan waridatun da ake zuba maka ne in kana wuridi ko alwirdu, wuridin nan da kake yi shi yake kawo alwaridat. Alwaridatun nan su da su cika zuciyanka, ya sa zuciyanka ta yi ƙarfi bi anwaril yaqini, da haske irin na yaqini wanda Allah ke bawa bawa. Dai iya maka wato butun butumi, dai zo maka a tajalli tajalli irin tajallin wato Allah domin ya rudar da kai. To in ba ka samu tamakkuni gurin sanin Allah ba, to a lokacin sai ya barar maka da imaninka. Aka ce wata rana Sheikh Abdul Qadir Jilani ya shiga halwa, yana cikin yin halwan nan sai ya ga wani haske ya cika ɗakin da yake yin halwa ɗin. Sai yana jin wani sautin murya kaman hatifi ne daga sararin samaniya, yana kiransa ya Abdul Qadiri, ya Abdul Qadiri, irin sautin da idan ɗan adam ya ji yana tsorata. Sai yana ji a cikin sautin yana ce masa, ni ne Allahnka, daga yau na lamunce maka, ka je ka aikata duk abin da ka ga dama, ba komai a kanka. Yana jin kalma haka sai ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Yana faɗan wannan a'udhu billahi nan kawai sai ga wannan hasken ya tarwatse, sai dawo cikin hayyacinsa. Sai shaidan sai ya zago, sai ya ce yau ka bani mamaki, yaya aka yi har ka iya bambance wannan hasken da wannan maganan ba daga halaran Allah ba ne, daga shaidan ne? Yace abin da yasa na bambance wannan shine kawo mun umarni da aikata mummunan aiki, shi kuma Allah baya umarni da aikata mummunan aiki. To kaga wannan shine irin mizanin da bayin Allah suke amfani da shi gurin bambance abin da yake min Allah ne da abin da yake min shaidani ne. Din shaidan yana iya zuwa maka cikin suran da zai ruɗe ka, ya nuna maka cewa wannan abin na Allah ne. Shi yasa galiban wanda da kaga suna keta alfarmar shari'a wai da sunan sun yi wusuli sun san Allah, galiban ba Allah suka sani ba, kuma ba izuwa ga Allah suka yi wusuli ba, walakin wasalu ila shaidani. Mun yarda sun yi wusuli amma ba izuwa ga Allah ba, sun yi wusuli ne izuwa ga shaidan.
To yaya za a yi mutumin da ya yi wusuli zuwa ga Allah kuma ya saba wa Allah? Ai wanda ya yi wusuli ya san Allah ba zai keta alfarmar shari'an Allah ba. Dun gwargwadon sanin Allahnka, gwargwadon kiyaye alfarma da dokokin Allahnka. Gwargwadon sanin Allah, gwargwadon da mutum da ya kiyaye dokokin sanin Allah, kuma yadda zai kiyaye alfarman Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai keketawa ba. To saboda haka kaga mutum ya zo ya ce maka shi yanzu arifi ne, ya yi wusuli, su wane mahajubai ne, su wane kaza ne, to galiban in an bincika shi ne mahajubin. Kuma in an bincika ba arifi ba ne, a rufe ke. Ba arifi ba ne, a rufe ne. Bai san Allah ba. Saboda wannan tana daga cikin abin da yake rudin mutane a wannan lokacin. Wani mutum da aka samu ya zo ya karɓi ɗariƙan Tijjaniyan ma ko kwana kaɗan bai ba, ɗan wata ɗaya kaɗan biyu kawai. Sai je ya samu wala rubbama wanda ya samu ɗin a matsayin jagoransa ma, da aka samu bai cike cikakken muƙaddami ba, baya da izinin talƙini, ya ɗauki mu'awwali ya bashi ya je ya sa shi a ɗaki. In ya je ya ɗan kwana biyu kawai, ya ɗan je ya ɗan ja wasu wuridinsa, wala rubbama wani ne hala ya ɗan ɗallaro masa hasken toci ta windo kawai, yana ganin wannan hasken da ya ce na yi wusuli shi kenan kawai. Sai ya fito ya zo ya kama maganganu kawai, ya ce ya bar sallah, ya bar azumi, ya bar wannan, ya bar wannan, ya bar wannan. To wannan shine cikakken mahjubi, zindiki, mulhidi. Bai ma samu Allah Tabaraka wa ta'ala ba. To shi yasa bayin Allah suka ce alaman yanda ake gane mutum waliyin Allah ne shine duk sanin Allahnsa da ma'arifansa, amma yana nan na kula da hududush shari'atul islamiyya, yana kula da haddodin shari'ar musulunci. Suka ce duk yanda mutum ya kai ga nuna karama, ko iska yake tashi, ko taka ruwa yake yana tafiya, zai ruɗe ka da wasu karama da waɗansu abubuwa na mamaki, ya ce maka mu muke kaza, mu adda halara, mu muke kaza, mu muke ɗaura kaza, muke kunce kaza, ba abin da yake ɗaurawa yake kuncewa, shi ma fama da kansa yake yi. Da aka samu ko bacci dai sai ya sa gidan sauro a ɗakinsa saboda gudun kan sauro su cije shi. To mutumin da ba zai iya bacci babu net ba, ya zo ya maka wani ƙaryan karama bayan kuma ya saba wa shari'an Allah. Ba wai babu karama ba ne, akwai karama, tabbataccen abu ne. Amma kuma kada mutum ya zo nuna maka wani abu, amma kuma a gefe ya zo yana kaucewa daga kan shari'a, wai yana cewa shi yanzu ya zama ɗan haƙiƙa, ya zama arifi, wanda suke shari'a mahajubai ne. Wannan ba haka ba ne. Dukkanin shari'a tana tafiya da haƙiƙa, dukkanin haƙiƙa tana tafiya da shari'a. Li kulli haqqun haqiqatun, ko haka Annabi Muhammad ya faɗa, duk wata gaskiya to tana da haƙiƙanta. To wannan shine mizanin da bayin Allah suke tafiya akai. Da aka ga suna tafiya cib da cib akan sunnan Annabi Muhammad, suna tafiya cib da cib akan karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ishe mu babban alama idan mun kalli jagoran mu, ka'idin mu, murabbin mu, shine Sheikhul Islam radiyallahu an, Shehu Ibrahim Kaulaha. Idan ka duba yanda yayi iltizamin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, walau ɗarfata ainin baya sauka daga kan karantarwar manzon Allah. Yana cewa sawa'un jalilun aw haqirun famalana siwa qafuwihi daran sabaha masa'i, ko yana cewa uritu bi khairil khalqi khayra mara'i, nafa shakka wal aswa wa kulla mira'i, wa hayyaja shauqi wal mahabbata waddana, wa arraqani iznama ahlu kiba'i, yu'annisini niksi wa tirsi wa laqlaqi jiharan wa nafsi unsuhu bishfa'i. Da ya gama kwararo waɗannan abubuwan bege ɗin, sai ya ce falam akfu ghairal Mustafa, ni fa ba da ku taɓa ganin ina bin wani manzon Allah ba. Lastu taliyan siwa zikrihi kufful malama mala'i, ba da ku taɓa ganin ina karanta wani abu ba idan ba zikirin Allah ba, Alqur'ani. Kufful malama mala'i, ku masu zargina ku bar zargina, sunnan manzon Allah nake bi. Yana cewa wato wala alamu qadatun bi qafwi nabiyina litakful ladzi yakfuhu duna mira'i, ko yana cewa muna tafiya ne akan sunnan manzon Allah, saboda haka duk wanda zai bi mu ya zo mu bi sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yana cewa wato akwai gurin da yake cewa iza sara khairun nasi ko sirtu wara'ahu fa in halla yawman fal masiru ba'idu. Duk yanda manzon Allah yayi to ina nan ina bin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Yanda annabi ya sa kafan sa ya taka, ni ma ina nan ina bin sawun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Faman hada an nahjil amini fa innani ala nahjihi ma istufaha wa hamidu. Ku faɗa duk wanda ya sauka daga kan karantarwar manzon Allah, ya sauka daga kan manhajin manzon Allah, to ku faɗa wa duniya ni ina nan akan tafarkin Annabi Muhammadu, ba zan taɓa kaucewa daga kan wannan sunna na Annabi Muhammad din ba. Shi yasa yana daga cikin min a'zami alamatin nabi Wato min a'zami alamati mahabbatihi, daga cikin manya-manyan alamomin son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ana so a ga mutum yana ɗabbaka sunnan Annabi Muhammad. Ana so a ga mutum yana kwaikwayon manzon Allah. Ana so a ga mutum yana bin karantarwan Annabi Muhammad. Wannan shine ma haƙiƙanin addini baki ɗaya. Ka bi sunnan Annabi, ka bi karantarwan Annabi, sa'annan kuma ka bi manhajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda duk wani abun da aka gina shi na addini, in aka kauce wa karantarwan manzon Allah, wannan abin ya wargaje baki ɗaya. To shi yasa dole a dawo ga sunnan manzon Allah. Amma haƙiƙanin sunnan manzon Allah ba sunna irin na ƴan da'awan sunna ba. Domin waɗansu da aka ji suna ta faɗan sunnan, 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 sunnan a baki, amma ka ajiye mutum ka ce ya maka menene ake nufi da ta'arifin sunna ma, menene ta'arifin ta a gurin malamai, wallahi bai sani ba. Shi dai kawai ya tashi daga ka taba shi, ni Ahlus sunnati wal jama'a ne. To ita wannan kalma ta Ahlus sunnati wal jama'a din, ai ba a samo ta a bakin manzon Allah ba, ba a samo ta a bakin manzon Allah ba, ba a samo ta a bakin tabi'ai ba, ba a samo ta a bakin atba'ut tabi'ina ba. Wani abu ne sai bayan karnona masu yawa ma ake faɗanta. A baki dai ce ma shi Ahlus sunnati wal jama'a ne, amma in ka ɗauke shi da shi da aikinsa baki ɗaya, da ka ga sunna ta yi gabar shi yayi yamma, baya da wata alaka da sunnan manzon Allah. Shi kawai wani ya ɗauka sunnan shine ka kafurta wane, wane ɗan bid'a ne, wane mushriki ne, wane kaza ne. To yanzu dukkanin wanda suke cewa su Ahlus sunnati wal jama'a ne, sun zo ne suna yakan bid'a. Don Allah, don Annabi, akwai tahaddin da muke so mu bayar guda ɗaya. A faɗa mana wata sunna guda ɗaya wanda da ba a yi sai da suka zo ne aka fara yin ta. Ku kuka san sunnan manzon Allah, ina kuka santa? Sunnan manzon Allah kan ai malamai sun gama rubuta mana a littafi, ga nan hadisan manzon Allah. Ai hadisan manzon Allah su ne sunnan manzon Allah. Aqwalun nabiyyi wa af'alun nabiyyi wa ahwalun nabiyyi wa taqriratuhu. Zantuttukan manzon Allah, wato maganganunsa kenan. Sa'annan ayyukan manzon Allah, wato af'aluhu kenan. Sa'annan taqriratuhu ma fu'ila amamahu fa aqarrahu, abinda wani ya aikata a gaban manzon Allah, manzon Allah ya tabbatar da wannan abin. Wannan fa shine sunna aka fara. Sa'annan bid'a ɗaya tak wanda ake yin ta sai da suka zo aka daina. Ai kaga babu ai. To saboda haka haƙiƙanin Ahlus sunnati wal jama'a sune sufaye. Wannan wanda suke cika baki sune Ahlus sunna wal jama'a. In ka koma makaranta Ahlus sunna wal jama'a, ba sa da aji a makarantan, ba sa da aji, ba sa da malami. Kawai sun kirkire ta ne, sun zo sun ɗaura wa kansu daga baya. Amma haƙiƙanin bin sunnan manzon Allah yana nan a gurin magabata, bayin Allah masu tsoron Allah, sunna ta gaskiya, sunna na koyar da makarimul akhlaqi na manzon Allah, sunna ta koyar da girmama Annabi Muhammadu, sunna ta ɗabbaka halayyan manzon Allah. To wannan shine haƙiƙanin sunnan Annabi Muhammad. Girmama shi, karatun Alƙur'ani, maganganunsa da aka faɗa mana, to wannan su ne sunnan manzon Allah. Amma wani ka ajiye shi ka ce masa ma ya faɗa maka menene as-sunanul muakkada, menene as-sunanur raga'ib, ba zai iya bambance maka ba. Sunnoni muakkadai, sa'annan ina sunnoni raga'ib, ina wanda suke fitar gibi wa tarhibi, duk mutum ba zai iya bambancewa ba. To saboda haka bin manhajin manzon Allah ita ne tafarkin tsira da bawa zai kama. Dukkanin wani tafarkin da bawa zai kama kuma bayan manhajin manzon Allah, to wannan abun zai ruguje baki ɗaya. Shi yasa dukkanin asasin da bayin Allah suke gina tafiyansu akai suna nan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. To shine wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadlan. Shi shaydan yana ta can yana kiran ku zuwa ga alfaqru, shi kuma Allah daga nan ya'idukum maghfiratan, yana muku alƙawarin gafara ne, wa fadlan, Allah na muku alƙawarin falala ne. Ma'ana kofansa tana buɗe ne, yana kira ne, yana cewa ina bayina, ina masu neman gafara na, ina masu neman rahma na, ina masu neman arziki. Allah shi kira ma yake yi, ku zo a baku, ku zo a baku. Aka ce idan alfijir ya kusa ketowa, daidai lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake tajalli a sama ta ɗaya, lokacin da dukkanin wato ba wani lokacin ijaban addu'a wanda ta kai shi, shine lokacin ketowan alfijir kenan, lokacin da duniya take yin sanyi ta yi haske. To a lokacin Allah yake buɗe ƙofofin rahmaniya. Allah na cewa ina masu neman tubana, ina masu neman gafarana, ina masu neman rahmana. A lokacin dukkanin abin da bawa ya faɗa ta yi muwafaka da iradan Allah a daidai wannan lokacin, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai biya masa wannan buƙata din. To shine Allah ya buɗe yana kira na cewa ina bayina, ku zo, ku zo in ba ku, ku zo. Shi kullum Allah.
Mai na farar da mutane, ma'ana kullum ka zo ka ta nuna wa mutane Allah mai azaba ne, Allah mai kaza ne. Allah ba san irin wannan mutumin. Allah na son wanda zai ke nuna wa mutane Allah mai rahama ne, Allah mai baiwa ne, Allah mai falala ne, Allah mai karamci ne. To shine wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla. Allah na muku alkawari gafara ne daga gare shi, sa'annan da kuma falala. Wallahu wasi'un alimun. Allah Tabaraka wa ta'ala wato shi yalwacecce ne, kuma sa'annan shi alimun, kuma sa'annan Allah Tabaraka wa ta'ala alimun ne bi masalihil ibad. Na'am.
يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب.
Yutil hikmata man yasha wa man yutal hikmata faqad utiya khairan kaseera wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Allah Tabaraka wa ta'ala ce mana yutul hikmata man yasha. Allah yana ba da hikima wa wanda ya ga dama ne. Wa man yutal hikma, duk wanda Allah ya bashi hikima, to faqad utiya khairan kasira, haƙiƙa Allah ya bashi alkhairi mai tarin yawa. Amma wa ma yadhakkaru illa ulul albab, ba wanda zai fahimci wannan sai ulul albabi, ma'abota hankali, su za su idrakin wannan. To alhikmatu anan aka ce ana nufin wato ilimi. Duk wanda Allah ya bashi ilimi, to Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi wata falala babba, amma kuma man yasha'u ne, wato kaga tana tafiya ne bi mashi'atihi tabaraka wa ta'ala, da mashi'ar Allah ne yake zaɓen wanda ya ga dama a cikin bayi, sai Allah ya bashi ita wannan hikima din. To ita alhikma wasu suka ce ita ce samaratul ilimi. Ilimi shi yake haifar da alhikma. Yin amfani da wannan ilimin gurin amfanar da al'umma ko gurin assasa wani abu shi ake nufi da alhikma. Ba wai mujarradin ga tarin ilimi a tattare da kai amma kuma baka yi amfani da wannan ilimin gurin ɗabbaka wani aikin alkhairi ba. Kaga wannan yana koma maka zuwa ga hadisin annabi da yake cewa man katama ilman aljamahu Allahu bil jamin min narin, ko wanda yake ɓoye ilimi. To bayyana wannan ilimi shi ake nufi da alhikmatu, ma'ana hikima. To shi ma na daga cikin wasu abubuwa ma'anawiyai wanda ba ɗan adam ne yake iktisabin su ba, abu ne istifa'i rabbaniya. Allah Tabaraka wa ta'ala dai iya tara maka tarin karatu, amma kuma sai Allah sai ya zara hikima a ciki. A'a, wa yu'allimukumullahu nan Allah abinda zai sanar da kai mubasharatan biduni wasiɗatin, abinda Allah zai sanar da kai babu wani wasiɗa, to shi ake nufi da alhikima. Kuma shine al-ma'rifa wanda la tu'kazu min al-awraqi wa inna ma tu'kazu bi suhbatir rijali wa suhbatu ahli al-kamali. Shine abinda ba a samu sa a takarda. Yawan karance karancen littafinka ba zai baka alhikimatu ba. Yutul hikmata man yasha'u ne, sai da mashi'a. Yawan nazarinka ba zai baka ba. Walakin binurin yakdhifuhu Allah Tabaraka wa ta'ala fi qalbi man yasha. Wani haske ne Allah yake haska wannan zuciyan, wato yake haska wannan hasken a zuciyan wanda ya ga dama. Ko alqalbu karmil ati in saqalat turikal abada. Zuciya kamar madubi ne kawai. In madubin nan tawanku tawanku kawai, duk abin da aka leka sai kaga abin a cikin madubi. To aka ce idan zuciyan dan adam tawanku ta yi haske da tsoron Allah, to dai zamana zuciyan dan adam duk abin da ta kalla na in ɗiba'i kamar printing and photocopy dai a cikin zuciyan. Shine ma'anan wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Allah Tabaraka wa ta'ala shine dai sanar da ku irin wannan nau'in ilimin wanda ba a samun sa wato bi kasratil qira'ati wala bi tasaffuhul awraq. Ana samun sa ne a gurin mazaje. Shine irin ilimin nan da Annabi Musa alaihi salamu da shari'ansa da attaurarsa na magana da Allah, amma kuma sai gashi Allah ya tura shi gurin wani bawa. Fawajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina ko wa allamnahu min ladunna ilma. To irin wannan wa allamnahu min ladunna ilma ɗin nan shine irin wannan nau'in yutil hikmata man yasha'u, wanda Annabi Musa bai samu a attaura ba, amma gashi ya zo gurin wanda shi ba annabi bane, ba mursali bane, bai da shari'a, amma na ce masa halatta bi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushdan, ko dan bika ka sanar da ni wani daga cikin abin da mimma ullimta yace fa, ai mimma allamaka Allahu min asrari hadratihi kenan, mimma ullimta rushidan, in dan bika mana ka sanar da ni wani abin da aka sanar da kai.
To kaga wannan shine ilmul ma'rifa, ilmul zawq, ilmin da wato dan adam bai samun sa bi kasratil qil wal qal, an ce, an ce, an ce. A'a, ana samun sa ne gurin bin mazaje da musu hidima. To anan ne ake samun irin wannan nau'in ilimi din na yutil hikmata man yasha, ana ba da hikima ne wa wanda aka ga dama, ma'ana bi mashi'atihi tabaraka wa ta'ala wa bi iradatihi, la biktisabil abdi wa maharatihi. Wa man yutal hikma, dukkan wanda Allah bashi wannan hikima ɗin nan, ma'ana wannan haske na ma'arifa din ya cika zuciyarsa, to faqad utiya khairan kasira, an bashi wani alkhairi mai yawa. Amma wa ma yadhakkaru, ba wanda ke faɗakuwa da wannan magana din, illa ulul albab, sai ulul albab. Me ake nufi da al albab? Jam'u lub. Al albab ma'ana hankula, amma kuma akwai bambanci tsakanin aqlu da lubbu. Shi lubbu shine ainihin ƙwayan hankali din, wanda shine ɗan adam yake amfani da shi gurin idrakin abubuwa, ko li idrak al-ulum an-nazariyya, al-ulum ad-daruriyya. To shi yasa Allah ce mana ulul albab. Su wannan ulul albab ɗin nan su suke iya tunani da hankalinsu da kwakwalwansu su yi idrakin wani abun da Allah ya ba da shi wa bawa, ko da mutane ba su fahimci wannan abin a zahiri ba. Ka san in Allah ya ɗauki wani abu ya baka, wannan abin jauhari ne, to ba kowace bayin Allah ne suke gane matsayin wannan jauharin ba. Misali, mutum Allah ya cika shi da ilimi na ma'arifa da asraru da ilimi mai tarin yawa, kaga wannan abu ne ai jauhari ko? To wannan jauharin da Allah ya bashi, ba kowa da su yi idrakin cewa Allah ya bashi wannan jauharin ba sai ulul albabi. Sai kaga wani mutum Allah ya tara masa ilimi, amma kuma Allah ya tara masa wannan abin, amma sai kaga ulul albabi kuma wasu manya-manya da kaga suna zuwa gabansa suna faɗuwa, saboda sun san abin da Allah ya zuba tattare da shi. To shine ma'anan wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Wannan hikima namu da muka sata a cikin zukatan bayi, ba wanda yake fahimta yayi idrakin ta sai ma abota hankali. To Allah ka samu na daga cikin ulul albab. Allah kuma ka ba mu amfanin, wato daman amfani da abin da ka tara mana a cikin kwakwalwarmu na hankali gurin idrakin abu mai kyau da kuma mara kyau. Allah ka samu gama da duniya lafiya. Allah ka samu cika da imani. Allah ka karɓa mana ibadunmu a cikin wannan wata mai albarka. Allah ka samu gama da duniya lafiya. Allah ka ba mu sabati da istiqama albarkan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina maulana Muhammadin alladhi kana idza masha fil barri al afkari ta'allaqat lushi bi azyalihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.